Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 30 cikin watan 12 Disamba shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce cire nauyi, cire nauyin, inda aka ba mu karatu na daga Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 24 zuwa 27. Karatu na daga Korintiyawa ta fari Sura 9 aya 24 zuwa 27. Ashe ba ku sani ba, a wajen tsere duka masu gudu suna ƙoƙarin tsere wa juna, amma ɗaya ne kaɗai yake samun kyautar ci? To, sai ku yi ta gudu hakan nan don ku ci. Duk masu wasan gasa sukan hori kansu ta kowane hali, su kuma suna yin haka ne don su sami lada mai lallacewa, mu kuwa mara lallacewa. To ni ba gudu nake yi ba, to ni ba gudu nake yi ba wurin zuwa ba, dambe na kuwa ba naushin iska nake yi ba, amma ina azabta jikina don in bautar da shi, kada bayan da na yi wa waɗansu wa'azi, ni da kaina a yarda ni. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa na daga Ibraniyawa Sura 12 aya 1. Ibraniyawa Sura 12 aya 1. Saboda haka, tunda taron shaidu masu ɗumbin yawa suka kewaye mu haka, sai mu ma mu yarda dukan abin da ya nauyaya mana da kuma zunubin da ya dafe mana, mu kuma yi tseren nan da yake gabanmu tare da jimriya. Ibraniyawa Sura 12 aya 1. Saboda haka, tunda taron shaidu masu dumbin yawa suka kewaye mu haka, sai mu ma mu yarda dukan abin da ya nauyaya mana da kuma zunubin da ya dafe mana, mu kuma mu yi tseren nan da yake gabanmu tare da jimriya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Cire nauyi, cire nauyi. Kaunataccen Ubangiji, yawancin lokaci jirgin ruwa yana da girma sosai. Jiragen ruwa da yawa sun fi wasu manyan hotel-hotel girma da tsayi da faɗi. Ko yaya, da zarar an jefa anko cikin ruwa, babu abin da zai taɓa motsar da jirgi daga matsayinta. Kaunatacce, muna magana a nan ana mana bayani ne akan yanda jiragen ruwa suke. Ba irin jiragen ruwa ƙananan nan ba, amma irin wanda ke teku. A ga jirgin ruwa tana ɗeban kaya, ta ɗebi mutane da gurin kwanciya da gurin liyafa da komi da komi. An nuna mana cewa waɗannan jirage sun fi hotel manya-manya da muke gani a manyan garuruwa masu tsayi da girma da faɗi. Kaunataccen Ubangiji, amma duk da girman jirgin ruwa, idan ta tsaya guri guda aka sauke anko, har ankon nan ya sauka ta sarka ya taɓa ƙasa, to lalle ne babu inda jirgin za ta masa. Jifa-jifa iska mai ƙarfi na iya kaɗa jirgin ta yi gaba ta yi baya, amma ba za ta taɓa barin matsayinta ba muddin ya kasance a angi, wato an jefa anko kenan. Kaunataccen Ubangiji, nauyi a rayuwar Kirista kamar wannan anko ne, yana riƙe guri ɗaya, amma yana ba da damar a yi motsi gaba da baya, kamar ana samun cin gaba, amma a ƙarshe za a kasance ba cin gaba ba ne. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine nauyi Ko zunubi a rayuwar mutum da sauransu yana nan kamar anko, muddin akwai a rayuwar mutum, za a dinga ana motsi amma babu cin gaba. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalilin da ya sa mutane da yawa suna mamakin dalilin da ya sa suka kasance Kiristoci na dogon lokaci, amma ba tare da wata shaida na sanin Kiristi ba. Wato abin nufi a nan shine za a ga mutane sun kasance masu bi, amma menene albarkar da za a ga a rayuwarsu da za a ce lalle ikon Ubangiji na tare da su? Idan aka duba sai a ga babu komai. Kaunataccen Ubangiji, matuƙar akwai nauyi a rayuka, za su kawo cikas ga cin gaba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Nauyi ba lalle ba ne ta zama zunubi, amma abubuwa ne waɗanda idan aka shiga harkarsu, to za a iya kai ga zunubi. Wataƙila ba za a iya lissafta su a matsayin laifi ba ko zunubi ba, amma sun iya hana samun cin gaba. Abu mai nauyi zai iya zama abu ne mai kyau, abin da yake nan an halatta shi, wato halal, amma kuma idan aka faɗa a ciki har da sha'awa, to zai iya ya kai ga zunubi. Manzo Bulus a cikin Korintiyawa ta fari Sura 6 aya 12, Korintiyawa ta fari Sura 6 aya 12, Manzo Bulus ya ce, "Dukan abu halal ne gare ni, amma dukan abu ba shi da amfani ba. Dukan abu halal ne domina, amma ba zan kasance ƙarƙashin ikon ko ɗaya ba." Ya faɗi haka ne domin bayya son ya faɗa ƙarƙashin ikon wani nauyi. Manzo Bulus ya yi wannan abu game da wannan ya hori kansa. Idan muka dubi Korintiya ta fari Sura 9 aya 27, Korintiya ta fari Sura 9 aya 27, "Amma ina kiyaye jikina, ina ba da shi ga biyayya, kada ta kowace hanya in na yi wa waɗansu wa'azi, ni da kaina in zama wanda aka watsar da shi." Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, amin. Barci na da kyau, wato a samu a mori barci yana da kyau, amma idan barci ya zamanto abin da ana son yinsa kulla yomi, to wannan ya riga ya zama nauyin kaya. Haka kuma cin abinci yana da kyau, amma idan aka juye aka zama masu handama a yayin son cin abinci, to wannan ya zama nauyin kaya. Ko da yake ba laifi ba ne a kalli talabishin, amma kasancewa da sha'awarta kullum ana gindinta, to irin wannan yana kawo rashin cin gaba cikin ruhaniya. Domin idan aka ci gaba da ciyar da zahirin jiki, wato jini da nama, to ruhu yakan raunana. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu san cewa akwai ababai da halal ne, su cin abinci, su barci da kallon TV halal ne, ba laifi a ciki. Amma muddin idan aka barta ta rinjayi rayuwa, mutum kullum yana son bacci, kullum ana son abinci, kullum ana son kallon talabishin, to lalle ne cikin ruhu za a raunana. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, amin. Duk lokacin da nake son yin azumi, sai in kusanci kalanda, in duba kwanan wata, sai in ce wa jikina, "Ka ga kwanan nan, daga wannan kwanan watan ba za ka sake cin abinci ba har sai zuwa rana kaza da kaza. Bayan haka zan hori kaina da yin azumi."
Kaunataccen Ubangiji, dole ne a horar da kai domin yin ayyukan ruhaniya da za su ƙarfafa mu. Girman ruhu baya zuwa da sihiri ba, wato ba a sawwake ake samun girma da ƙaruwa cikin ruhu ba. Kaunataccen Ubangiji, idan ana so a samu ci gaba na ruhaniya na gaske, musamman a shekara mai zuwa, dole ne a ajiye kowane nauyi da zai hana cimma burin har ma daga yanzu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, matakin aiki da aka ba mu, ana ce mana mu yi watsi da waɗannan nauyin kafin su su watsar da mu daga ibada. Mu yi watsi da waɗannan nauyi kafin su su watsar da mu daga ibada ko cuɗanya da Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara, muna cin gaba da Hosaya Sura 8 har zuwa 14. Karatun bishara a shekara, Hosaya Sura 8 har zuwa 12, 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ranar nan ta zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
Ina so girma ga aiki Ubangiji na. Canza tafiyata.